La samaha Allah abin.
Kusan ma kushe su yayi tai. To, wannan wani yanki kenan. Sannan kuma a wani gurin yake cewa, inda yake maganar abin nan, mutanen da suke yi a bisa tawili ko ijtihadi tare da kyakkyawan niyya, ba su san abin da ake yi ba, ba su san asalin ma maulidin ba, ba su san cewa a 'yan Shi'a Fatimiyuna su suka fara kirkirar maulidi. Su ko Fatimiyuna ɗinnan duk malaman musulmi sun haɗu kan tsine musu albarka da kafirta su da fasikantar da su da kiran su fajirai. Kusan malamai, kamar yadda Ibn Kathir ya gaya mana a cikin Albidaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sunansa ra'ayin riƙau. In kuna jin ra'ayin riƙau, wannan to shine ra'ayin riƙau. 'Yan Shi'a Fatimiyuna ne suka kirkira, kuma 'yan Shi'a Fatimiyuna an taro akan cewa fasikai ne su, zindiƙai ne su, kafirai ne su. 'Yan Shi'a Fatimiyuna an taro akan al'ance su, a tsine musu. To mu ba a koya mana haka ba, ba a koya mana ba. Kuma jama'a, idan misali tasliman jadali kaddara 'yan Shi'a Fatimiyuna ne suka fara, mutumin banza idan ya kawo abin kirki ba akwai koyansa a kai? Suwaye suka fara azumin Ashura? Ku ce mun Yahudawa. Annabi ya je Madina ya tarar da Yahudawa suna azumtan Ashura. Annabi ya ce, me yasa kuke azumtan Ashura? Suka ce sabila da a wannan ranan Allah ya tseratar da Musa ya halakar da Fir'auna. Annabi bai ce musu bara mu kwaikwaye ku ba. Annabi sai ya ce nahnu aula bi Musa, mu muka fi cancanta da Annabi Musa akan ku. Annabi sai fara azumtan wannan rana. Dan haka ba hujja bane ka ce mana shi a Fatimiyuna ne suka kirkiro, ba hujja bane wannan. Ka je ka nemo wata hujja. Shedan ma ya koyar da alheri an koya. Ba shedan bane ya zo ma Abu Huraira ya karantar da shi abin da yake ɗauke da Ayatul Kursiyu na falala. Ya zo gurin Annabi ya ce gashi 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 gashi. Annabi ya ce masa sadaqaka wa huwa kazubun, yayi gaskiya anan amma makaryaci ne shi. Dan haka ƴan Shi'a Fatimiyuna in ma su suka kirkiro kamar yanda kuke faɗa, duk da ba su din suka fara yin maulidin ba, tasliman jadal in ma su suka yi, ana kwaikwayon mutumin banza in ya zo da aikin alkhairi. Kuma ga wani question mark ɗin da zan wajjahar ma masu irin wannan tunanin na cewa Shi'a Fatimiyuna su suka kirkiro yin maulidi. Jami'atul Azhar, Shi'a Fatimiyuna su suka assasa jami'a. Jami'atul Azhar. Me yasa yanzu ba a yi bori ma jami'an an ce tunda Shi'a Fatimiyuna ne suka assasa ba da mu shiga jami'an ba, ba da mu yi karatu a jami'an ba, Allah ya tsine ma jami'a? Kun yi haka? Ɗaliban ku suna zuwa Azhar ɗin suna karatu. Manya-manyan malaman musulunci da ake kula da su, ake ji da su a duniya, mu'tabarai, qamaqimul jibali, suna nan a Masar ɗin, wanda duniya ta ajiye su, tarihi ba zai mance da su ba. Suna nan a Masar ɗin, suna nan a Azhar ɗin, su ne shiyukul Azhar ɗin. Saboda haka ba dalili bane, ba hujja bane ka ce mana Shi'a Fatimiyuna ne suka kirkiro, kuma ba ma Shi'a Fatimiyuna bane. Wannan yana daga cikin abubuwan da kuka hakaito su, kuka kirkiro su domin ku yaƙi maulidin annabin da shi. Wannan yana daga ciki. Allah ya kyauta, Allah ya shiryar da mu, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Na'am.
370 zuwa 371 yace a watan.
Amma bashin da muke bin malam shine yanzu ya fita daga cikin Iktida'us Siratal Mustaqim, yana son ya koma cikin fatawa, amma bai gama karanta maganganun Ibn Taymiyyah na cikin Iktida'us Siratal Mustaqim ba. A shafi na 224 anan yayi wannan bayani na cewa wa kazalika ma yuhdisuhu ba'dun nasi imma mudahatan lin nasara wa imma mahabbatan lin nabi sallallahu alaihi wasallama wa ta'ziman lahu, wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al mahabbati wal ijtihadi la ala al bid'i. Wannan a shafi na 224 Ibn Taymiyyah ya kawo magana. Amma mu tsallaka mu je can shafi na 226. Me yace? Yace wa ta'zimu yawmil maulidi wattikazuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'dun nasi wa yakunu fihi ajrun azimun. Dr. Rijiyar Lemo bai kawo wannan magana na Ibn Taymiyyah ba. A ina ya bar shi? Ya zama dole idan za ka yi adalci ka haɗa maganganu, kar ka yanke wani, kar ka bar wani ɓangare. A'a, ka ɗibo maganganun da Ibn Taymiyyah ya yi ka tara su, sai ka yi mana lugude, ka yi mana tahalili a kansu, sai mu ji idan abin da kake so ka tabbatar ɗin gaskiya ne. Amma ga wancan maganan can ka bar shi. Kuma wannan maganan ma shine ainihin gurin da Ibn Taymiyyah yake jinjina, yake mubaya'a, yake shajja'arwa akan Ƙaunar manzon Allah yake sa ake yin maulidi. Yace wa ta'zimul maulidi, girmama ran maulidin manzon Allah, ran aihuwan manzon Allah. Wattikhazuhu mausiman, da ruƙar ranan a matsayin rana na idi, rana na farin ciki, rana na ado. Yace qad yaf'aluhu ba'dun nasi, hakika shashin mutane suna aikatawa. Yace wa yakunu fihi ajrun azimun, kuma a ciki ana samun lada mai girma. A ina ka bar wannan magana? Ka je ka ɗauko ka karanta mana, muna bin ka bashi. Ka je ka ɗauko ka karanta mana. Duk wanda yake ji ba zai ki gani ba. Waye ya saka ka ka ɗauko littafin ka ce za ka juya abin da tabbatacce ne shi? Waye saka ka? Waye aike ka? Ai abin da babu shi shine da a tsaya ana tangarɗa a kai. Kuna da littafin, muna da littafin, ku ɗauko mu karanta. Ai da ba ku ɗauko kun karanta shin kamar haka ba, ba ku karanta ba. Mun karanta kuka ce ƙarya muke yi, kuka ƙi ku ɗauko. Sai da kuka ga malaman da suke tare da ku suke cikin ku sun fito suna karantawa, almajiran ku suna ta silalewa, suna zuwa suna ce ana yaudaran mu, mun zo yanzu mun biyo ku mu ƙaunaci manzon Allah tare da ku. Sai yanzu ne kuma da ku ce wai ba haka Ibnu Taymiyyah ke nufi ba. A'a, magana duk bai taso ba, duk bai taso ba. A ɗauko littafin a karanta dai. In ba haka ba, wanda yake jin ƙwanjinsa ya yi ƙwari, yake jin ba'arsa ta kai, ya fito mu zauna da shi. Shine kawai, ya fito mu zauna da shi.